Danna subscribe, kala ka danna ƙararrawan sanarwa domin ka ci gaba da samun bidiyo.
Shafa'atu Mamman Badamasi na cikin 'yan mata 300 da sarkin ya maida makaranta bayan an kore su, kuma iyayenta ba su da halin biya mata makaranta mai zaman kanta. Ta bayyana mana burin da take ɗauke da shi.
Gaskiya mun ji daɗi sosai, saboda da muna zaman gida ba mu école 'yan mun hita. Amma yanda ya maida mu gaskiya yanzu mun ji daɗi kuma muna ta niyya. Ina mishi godiya kuma ina ma wanda suka tallafa mu in godiya, kuma muna roƙon Allah ka taimake mu wannan jaraba da sa ai kowa ya samu. Muna so mu karatun likita na saboda mu taimaka ma al'umma.
Baya ga 'yan mata kusan 300 da sarkin ya maida makaranta cikin shekaru 2, ya fayyace wa tawagar tsarin da ya hitar da ya sa aka fara samun sauƙi wajen musgunawa ɗiya mata a yankin ta hanyar kafa kwamitoci sama da 200 a cikin yankinsa. Mai martaba sarkin Tasawa Mansur Kana Mai Gizo.
Su sa ido duk hanyar shekarun lakwal a rubuta ta. Banda haka nan duk hanyar da aka ta lakwal shekaru bai kai ba, su yi magana a samu a maida ta. Da ya mace in ba ta lahiya, in sun ga uwayenta kamar sun yi sake da lamarin, su yi magana saboda a gaugauta kai ta likita. In an ma yarinya kwaɗi, a bar cewa a dan uwa ne ko a gyara dai ya mu ya mu ne, a'a, zancen gyara bai taso ba. Daga an ma yarinya kwaɗi a yi kamun labari saboda mu san ina muke da magana, saboda a samu ta hakinta, kuma shi wancan a mai abin da ya kamata saboda kuma in ya ga ɗiya mace sha mutu lafiya. Shine wannan aikin kwamiti wannan wanda aka dasa guda 200.
Ko yaya iyayen 'yan matan suka ji da wannan mai da 'ya'yansu a makarantar? Mamman Badamasi baban Shafa'atu ne.
Eh, gaskiya da aka da nan mun ji daɗi. Wani ya gaji ne ba iya biya, ya biya su ɗaya su biyu, da ba ɗaya ba ba biyu ba. To yanzu ba an ƙara samun kuma an maida ai wannan abun kuma sai hamdala. Tallafi ne wannan na kirki ma yadda ba a zato. Wannan kawai sai dai Allah saka mai da alheri.
Louise Aubin ita ce shugabar tawagar ta ƙungiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya da suka ziyarci Tasawa. Akan wannan tsari tana mai cewa.
Violence physique qui inclut aussi la privation de nourriture.
Jinjina mai girma gare ka, mai martaba sarkin Tasawa, akan wannan mataki na samar da adalci da daidaito tsakanin jinsi, kuma yaƙin da kake akan musguna wa ɗiya mata da cin zarafinsu da ake yi abin koyi ne. Saboda rashin baiwa wasu 'ya'yan abinci daga wasu iyayen na haddasa musu tamowa. Haka yana hana yara da dama zuwa makaranta. Wannan ƙoƙarin da kake na buƙatar goyon bayanmu, kuma dole mu ziyarce ka don yi maka jinjinar ban girma akan wannan canji na alheri da aka samu.
Domin tsaye da 'yan matan su yi dogon karatu, sabuwar gwamnatin Nijar ta bakin ministan agajin gaggawa Lawan Magaji da ke cikin tawagar ta ɗauki ita ma matakai.
Shugaban ƙasa ya ɗau alƙawarin insha Allah cikin wannan shekara 5 da 'yan ƙasa suka zaɓe shi zai ƙarfafa karatu na Nijar duka kaf, musamman ma na ɗiya mata. Duk cikin karkara